A ƙarshe mu ba masu kallo da saurare dama su ma su walwale jelen da ta bawa. Babana Musa Zumare, gare ki, tafaddal.
Al'adun da mu ko? Wai kowa ya rena al'adarsa, ai kowa ya sha'awan al'adan wani ya rena tasa. Yanzu zamani ne izo wanda wani bai son a ce mai ma shi Bahaushe ne. Ka fahimce ni ko? Saboda suna ganin kamar burgewa ne. Amma kuma duk sanda ka bar al'adarka ka kama ta wani, to kana nufin wannan ya fi ka ne.
Kuma ba za ka taɓa daidai da shi ba.
Yawwa, ka fahimce ni ko? Kamar misali, bari in ɗauko maka al'ada irin ta maganan surukuta da. Da siriki misali a ce mutum yana auren ƴarka, kai da shi ai sai can da can ko? To yanzu wata al'ada ta zo da sirika ta mace da siriki namiji za su fito fage su yi rawa. Wannan ba al'adan Bahaushe ba ne in ana biki.
Ana cewa ko Mother's Day.
Wannan ba al'ada ce ta Bahaushe ba, wallahi al'ada ce ta rashin kunya. Ka fahimce ni ko? Wani abubuwa yanzu da muka ƙirƙiro a bukukuwanmu, za ka ga kwata-kwata da idan aka ce za a yi biki, amarya za ta bar gidansu ta tafi wani gida. A ce an tafi kamu ko? Har da wata ake ce mata uwar goyo. Ta goyo amarya tun daga can gidan ta kawo ta gidansu. A shafe ta da lalle. To yanzu za ka ga har a gama amarya a tashi ba za a mata ƙunshi da lalle na al'ada ba.
Sai na zamani.
Sai na zamani. Wanda kuma shi wannan lallen na al'ada magani ne. Ina fatan kana fahimta, ba wannan ɓangaren muke ba dai, tunda na yi karatu akan magunguna haka na gargajiya. Ba wannan ɓangaren muke ba. Kaga lalle magani ne. To amma yanzu saboda ana ganin kaman ƙauyanci ne, kuma al'ada ce mai kyau. Ka fahimce ni ko? Sai a ce wani Arabic night, Indian wane ne, ai ta lissafa wasu day, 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 wanda ba za ka ji an ce wani Hausa Fulani day ba. Ina fatan kana fahimta na. Wannan Indian night da ake yi, ke ba Indiya ba ce. Duk inda al'adarki ta kai da ban sha'awa, Indiya ba za ta yi al'adarki ba. To menene dalilin da ya sa ke ki ɗauko al'adan mutumin ma da bai son jinsinki, ki ce za ki yi amfani da shi? To za ka ga a biki ai ta taɓara kala-kala, wanda da ka ga da an yi kamun nan, a zo a yi dakan tukuɗi, a ɗora amarya a mata wanka, aluwanka ta zo ta yi wa amarya wanka, a kai amarya gidan mijinta, ana guda, ana kiɗan ƙwarya. Yanzu kiɗan ƙwarya ma ya zama ƙauyanci, wanda mata da mata ne za a zauna cikin gida, wanda shari'a ma ta yarda da shi. To wannan taɓarɓarewan al'adan wasu lokuta yana iyaye na taka rawa a wurin haka. Misali, ai ka san mahaifinka Bahaushe ne. To ashe ko tunda ka san mahaifinka Bahaushe ne, ko da baka san garinku ba, ai al'adan Bahaushe a ko ina iri ɗaya ce. Bahaushe al'adansa iri ɗaya ce a duk inda yake a duniya kuma. Ka fahimce ni ko? Yawwa, abin da ya sa na ce maka akwai sakaci na iyaye. Ai idan yaro ya ɗauko abu, iyaye suka, mu da a gidanmu baka isa kai wani magana har kai wani yare ba.
Sai Hausa.
Sai Hausa kawai. Wannan shine dalilin da ya ba mu daman mu iya Hausa. Yanzu akwai wasu 'ya'yan Hausawan da ba za su iya yin Hausa kamar yadda nake yin nan. Ka fahimce ni ko? Kuma Hausawa ne. Laifin waye?
To wai saboda suna ganin boko ta zo yanzu akwai ci gaba.
Ai babu ci gaban shi Turanci misali kake nufi? To, shi Turanci, ai yaro ko baka koya mai ba zai tafi makaranta. Ko ba zai koya a makaranta ba? Al'adanka, harshenka ai shine abin alfaharinka, abin tunkahonka ai. Duk inda ɗanka ya shiga, misali yanzu akwai wanda za a ɗebo su daga kudancin a kawo su arewa nan, ba su iya yin Hausa. Kuma iyayensu Hausawa ne. To kaga nan an ci gaba ne? Ai baya aka ci. Saboda a ce ai abun kunya ne a ce baka jin yarenka, yaren mahaifanka, kakanninka, a ce baka ji, akwai kunya a wurin. Yanzu misali, akwai ranar Hausa ta duniya da aka yi, irin waɗannan maganganun aka yi, irin yadda muke sakin al'adunmu, wanda yaranmu sun tashi yau ba su san al'adanmu ba.
Ka fahimce ni ko? Akai aka yi lecture mai tsawo, sannan aka yi kiraye-kiraye da jan kunne ga ainihin iyaye. Ka fahimce ni ko? Da su tabbatar da 'ya'yansu akan al'adarsu. Ka fahimce ni ko? Da yarensu, harshen nan naka shine ai abin tunƙahonka.
Wannan haka yake. Esther, kin ji inda muka zanta da sarauniyar mata, wato Hajiya Ummi Muhammad Agege. Wannan mata da kin ganta mai rauni ne. Kin san abu da ana ce mai rauni?
Kwarai.
Kwarai mene ne?
Mai sarauta ne ai.
Okay, ashe kana ji dai Hausawa din. Sai ka yanzu ka mun gori, sai ka ce kai da kana North kana ji Hausawa, balantana ni da na zo daga kudu ko? Abu da zai ka ce kenan.
Ka gaya mun.
To kin ji wato kadan daga cikin, mun tsakuro shi ne a cikin zantawa da wannan shiri ya je ya yi da ita wannan mai sarauta. Kuma kin ji kadan daga cikin wato bayanai da ta yi. Amma bari mu ji ta ɓangaren ki, menene kin doka wanda ya taba miki kwakwalwanki a cikin bayanan da ta yi?
Gaskiya ta yi magana wanda yana da muhimmanci ƙwarai. Ya za a yi a ce kai dan arewa ne ko kai Bahaushe ne amma baka jin Hausa, baka koya ma yaranka ba, wai baka ji ba, baka koya ma yaranka Hausa ba. Ai ba kyau. Mama na Kalaba ce, amma mama na tana Hausa. Ba na gaya maka ranar na ce maka mama na tana samo 'yan kunne, ana mata kyautan 'yan kunne saboda me? Ta gan Hausa suna zuwa da 'yan kunne, suna zuwa su sayar, sai ta musu Hausa. In ta faɗa sai su ji daɗi, su ce, "A wannan 'yar uwa namu ne." Sai su doka ɗaya su bata, su yi mata kyauta. Saboda me? Ta yadda ta ce ni ɗaya daga cikin ku ne, ta yi Hausa ne suka ji daɗi. Ya kamata a ce kana da yaro ko kina da yaro, ko da ma mai gidanki wani yare daban ne, ke ma wani yare, ki koya ma yaro. Ya kamata ya ji da yaren maman da yaren baban. Kamar ni ina jin yaren babana, ina jin yaren mamana. Ba wani za a gaya mun magana da ba zan ji ba.
Yanzu idan na ce abariye, kin me na ce kenan?
Idioko, idemfo.
Hata don bara sukuru.
Saboda yaro Idioko.
Ai, Chineke mee.
Amma ka juya yanzu ka ce Boju. Akwai ranar ina cikin bus ana zagi na, na shiga bus din. Na zauna, wasu sun ci su gusa mun, sai na ture su kaɗan. Don zauna balance. To ni ma na biya, sun biya kuɗi. Sai suka fara zagi na da Boju. Na yi shiru ban ce komai ba. Da zan sauka sai na ce musu, "Na gode."
Da ki me na gode da Boju din?
Ngwai bagungan.
Ngwai bagangan.
Bagungan.
Bagangan.
So when I said that, da na ce haka, sai suka ce, "He, waye koya miki yaren mu? Ki zo, ki zo, waye koya miki?" Sai ce, "To Allah tafi." Na ce, "Yar Boju ce." Suka ce, "Da gaske?" Ai, ina ce ke Inyamura ce. Kowa a bus suna ta kallo na. Ka gani?
To, idan kai Inyamuri ne shine zai ba da dama wani ya ci mutuncinka? Duka mu 'yan Najeriya ne.
Ka san duniya haka, rayuwar duniya sai a hankali. Maimakon su fita su faɗa min da Turanci, to ya kika tura mu haka? Bai yi kyau ba. Sai suka juya suna zagi na. Zagi na ma suka yi, amma ban ansa su ba. Na yi shiru ko na ce bari in bar su, ba su san cewa ina ji abin da suke faɗi ba. Amma da na sauka na ce, "To, na gode."
Esther, a cikin magana mata nan akwai wani abu da ta fada wanda abun ya taɓa mun zukata na, inda ta ce akwai al'adun da Hausawa sun doka wanda zaki ga suruki da surukan shi sun fita a wurin dinner, an sa musu kiɗa suna rawa. Kai! Chineke mee.
Bisa ga
Zai ka siya mata fa. Maman matanki. Matan da zai ka siya, ka sa kuɗi ka siya mata. Maman shi, ku zo sai ka yi kuna rawa da shi. Chai! This is abomination. Gaskiya magana, wannan magana da ta yi, amma kina ga haka din yana faru? Ko da yake mai sarauta ne ba.
Al'adun Bature ne suke yi yanzu. Ka san al'adun Bature ne sun zo sun juya suna yanzu. Bature zai rawa da surukin shi bai damu ba ai. Amma to, mu bakin mutum muna da al'adu namu ko? Ba muna da al'adu namu ba?
Muna da, kowa da al'adun shi ba.
To, sai yanzu mun juya muna bin na Bature. Bature ba ruwan shi.
Ba shi da, ba kunya, ba kunya.
Bai da kunya, mu muna da kunya. Amma Bature bai da kunya, shi bai damu ba. To, abun duniya ya canja.
Hey.
Muna bar namu, muna bin na wani, namu bai mana kyau ba, muna so mu yi na wayansu. Abun da ya faru kenan.
To, amma ai akwai magana da ta yi kuma musamman akan wato ka ga mutum da yaren shi, amma baya ji yare din. Akwai wani mai gidana da na sani yana America. Yaran shi gaba ɗaya ba sa ji Hausawa.
Kai.
Ba sa ji, shi kuma Hausawa ne, mutumin Sokoto.
Ai, bai yi ba.
Da ya ga abu din ya ci tuwo ya ƙwarya, yara ba daga sun dawo gida Bature, kowane lokaci Bature ya kawo su a nan, ya ce to duk yadda zai a yi sai sun doka wannan Hausa din.
Ya yi kyau.
Saboda yana gani akwai matsala a ce yaran shi akwai su da yawa a kasan Bature wanda zai ga mutum, baban shi watakila Baju ne, zai ce shi a dole na Bature ne ba, baya so ya zama Baju wannan. Ina ganin Esther, bari mu je ga masu kallo da saurare mu ji ta bakin su, musamman akan tattauna wannan da muka yi da wannan mata, mu ji irin nasu guduma, musamman akan iri wato al'adun Hausawa, kamar yadda ta yi magana yadda ana zuwa a fito da suruki da suruki ana yi rawa a cikin hall, kamar yadda wanda mutum da zai je da yaren shi amma bai iya yare din ba. Ina ganin bari mu ba masu kallo da dama su faɗi albarkacin bakin su. Number waya da zai ku kira:
09065143699.
Sai kuma?
Sai kuma 08145687335.
3335. Wanda ni ma Hausawa da kai wallahi. Akwai kuma wajen Kaduna, saboda kun ce muna ci mu kadai, mu ma zai ku ci kuma. 070, babana ki sa musu number da akwatin talabijin ne wajen Kaduna. 66660613. Wannan shine wajen Kaduna. Kuma kuna da dama da zai ku faɗi albarkacin bakinki. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Yakubu Luka, maji daɗi.
An wuni lafiya, ya aiki?
Lafiya kalau.
To, ina gaida Esther, ya aiki?
Lafiya kalau, na gode. Ya naka aikin?
Mun gode Allah, ni ne mai suna Yakubu Luka, maji daɗi, barakallahu.
Yakubu Luka, muna tare da kai.
To, gaskiya muna ma bakuwa barka da zuwa. Gaskiya maganar da ta faɗa gaba ɗaya, iyayenmu da mu da muka zama iyaye yanzu abun kunya ne. A ce kana da yaro, yaro ma bai iya yaren ka ba. Kuma mun kai wani zamani ne, karatun nan yana da kyau a yi ilimi, amma yana da kyau a rinka koyawa yara yare. Na tuna a zamanin da idan yaro ya ɓata ma, in kai ka je ka ce yaronka ne, ana so sai ka yi ma yaro na yare kafin ma a yarda cewa yaronka ne. To amma yanzu iyaye ma an sa cewa ana koya ma yara turanci ne. Turanci yana da kyau, amma turanci ya kamata a koye shi a wurin karatu ne. In aka dawo gida kuma a rinka koyan yare. To abun kunya ne yau, ba ma al'adan Hausawa kadai ba, duka yaruka ma waɗansu wani yakan ji kunya ma cewa ni kamar ni Gbagyi ne. Amma ka yi yaren Gbagyi da wani yanzu cikin mutane, sai zai nuna maka da cewa shi baya jin Gbagyi. To iyaye ya kamata mu tashi mu koya wa 'ya'yanmu al'ada yadda ya kamata. Allah ya bishe mu.
Amin, amin. Wato, Esther, kin ga magana Yakubu Luka ya dan taba ni fa.
Gaskiya.
Saboda, alo. Alo. A'a. Alo.
Barka da yau.
Barka ka dai.
Ya aiki?
Aiki gashi muna ciki.
To, na yi farin ciki da wannan shiri naku da kuke yi.
To, mu ma mun yi farin ciki da ka shiga cikin shiri din.
Yawwa, gaskiya zancen koya wa 'ya'ya al'adu da kuke Yana da kyau.
yi. Ya sunanka tukuna? Ya sunanki?
Sunana Emmanuel Daniel Kure, ina kira daga Bauchi State.
To, Emmanuel Daniel Kure, muna tare da kai.
Yawwa, ina bin program ɗinku sau da kafa.
Allah sarki, mun gode, mun gode sosai.
Yawwa, abin da zan tofa a ciki shine gaskiya yana da kyau iyaye su koya wa 'ya'yansu al'adu wanda su suka taso a ciki. Domin kamar ni na tashi a guri ne wadda babu al'adunmu a wajen, amma da na fara girma na fara wayo na ga yayi daidai in dawo gida in koyi al'adu wadda iyayenmu suka taso suka gani. To gaskiya wannan shiri naku yana kayatarwa, yana kuma fahimtarwa sosai. Gaskiya mun yi farin ciki.
To mun gode Kure, mun gode sosai. Da fatan zai ka ci gaba da kasancewa da mu a kowane durba.
Na gode, zan yi sosai.
So kin ji shi abu da ya yi magana a kai. Duka dai abun da ya burge ni shi ba a inda ya tashi ba, inda akwai wato a yaren shi ba ne.
Amma kenan ai. Kamar ni kenan ai, inda na girma.
Allah sarki.
Ba yaren mu a wurin.
Haka ban
tausayi. Amma sai da na zo, to sai me?
To.
Ba yanzu na yare na ba? Ba ka ji na yi dazu ba? Ina yare na. Na zo na koya.
Alo.
Hello.
Alo, lo.
Sannun ku da aiki, sannun ku da rana.
Sannunka da shigowa, sannunka da rana.
Yawwa, kuna tare da Abdulhamid Kanuri Manga daga nan Abuja cikin Gwarinpa.
To, Abdulhamid, sannunka da shiga cikin wannan shiri.
Eh, gaskiya shirin nan gaskiya na ƙayatar da mu, muna jin daɗin sa tunda ana wayar da kan mutane sosai, yana wayar da kan mutane.
Amma Abdulhamid, ka ji zantawan da muka yi da wannan mata?
Ina ji, na ji duk daga farko har ƙarshe.
Menene ka doka a ciki?
Gaskiya haka ne, yanzu abin da ake abun biki, mace ce ta shiga ga sirikinta, shi ma ga sirikarsa, su shiga suna rawa, kaga wannan ba tsari ba ne a cikin al'adun Hausawa, ba ma al'adun Hausawa, tunda ni ma ba Bahaushe ba ne, dan lokacin da na fara fitowa ko Hausa ban iya sosai ba, yare na kawai nake wani, amma da na yanzu kai ka ji ina Hausa, amma za ka ji kamar ni Bahaushe ne, ɓangaren kamar jakin Kano ake cewa.
Kamar kare Kano.
Ka ji to, ba yare na ba da Hausa, amma ma ni gaskiya ko ni na je gida ina kira ga yaren su riƙe al'adunsu da yarensu, saboda da shi za ka yi alfahari ko a ina ne. Tun da gaskiya ba za ka yi alfahari da yaren wani ba.
To, mun gode.
Haka za ka yi amfani. Don haka ina kira ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya su yi riko da yaren su, ba rikon da rikon yaren Turawa ba. Fata ina muku fata a tashi lafiya.
To, mun gode Abdulhamid, bari mu doka na ƙarshe, ala bari shi sai mu rufe ko, Esther. Alo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau, a gurguje.
To, ya gari, ya gidan Yarabawa?
Lafiya kalau, lafiya lau.
To, madalla, na ce wannan mata da ta yi magana a gaskiya ya kamata a ƙarfafa al'adun Hausawa.
Me sunanka?
Sunana Usman Umar.
Daga ina?
Daga jihar Katsina, Daura Local Government.
To, mun gode da shawara naka, Malam Usman. Mun gode. Mun gode sosai. Allah kara zumunci. Esther, kin ji dai iri abubuwan da muka tattauna. Masu kallo da saurare, ku yi mana afuwa, lokaci ba zai ba mu daman da zai mu ci gaba da doka wayan ku ba. Me zai ka faɗa ɗaya zuwa biyu, ala shi sai mu rufe.
To, abin da ni zan ce shine iyaye mu, mu yi ƙoƙari mu koyar da yaranmu inda za su iya su yi yarenmu. Ko in maigidanki wani yare ne, maigidan matanka wani yare ne, ku yi ƙoƙari, kowa ya yi ƙoƙari yaran su ji yare biyu din. Kada ce a'a, ba za su iya ba, za su iya. A dinga faɗa, hankali hankali za su iya. Ko kuma during holiday, in ana hutu, a tura su su je wajen kakan su je su zauna su ji yare su dawo. A tura su wani lokaci kuma su je gefen nan, su je su koya yare su dawo kuma. Wannan zai taimako sosai. Don ba za mu iya mu ce ba ma so inda mun fito ba. Kowa zai so ya ji nashi. Kada a cuce ka, haba. Ka je wurin naka a zo ana magana baka ji abin da ake faɗi ba, ai bai kyau haka.
Wannan bai kyau ba. To Esther, a madadin rankataka shugaban kafa sa, Esther, kana nema ka yi mun dariya. Menene daga zai yi magana kan ina ga kana yi dariya a gefe a gefe. Haba Esther, wai wani abu yana taba min ƙwaƙwalwa.
Ina jin ka.
Masu kallo da saurare, masu iya magana sun ce laifin daɗi karewa. A madadin rankataka shugaban kafa sadarwa na DITV Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, a madadin shugabannin gida din tun daga sama har kasa, a madadin injiniyoyin da suka haɗa mu da ku, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya.